Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake zuwa channel namu na Lamido Hausa Mathematics Class. So still under difference of two squares da muka magana a lesson namu a baya. So bari mu yi amfani da wannan difference of two squares mu solve wannan problem da yake kan board. Aka ce, using difference of two squares, evaluate 99 squared minus 1 squared. So kaga dama difference of two squared is of the form ɗinsa shine a squared minus b squared. So tun da haka shine form ɗinsa, wannan aka ba mu shi a matsayin 99 squared minus 1 squared. Wannan shine a, wannan shine b kenan. Kaga yanzu abin da ya kamata ka fara yi a difference of two squared, kawai wannan za ka yi splitting nashi kashi kashi ne. Ɗaya ya zama plus, ɗaya ya zama minus. Kaga 99 plus 1, ɗaya kuma 99 minus 1 shine difference of two square kenan. Za ka yi splitting nasu, wannan square square ɗin kaga sun tafi. Ɗaya zai zama plus, ɗaya zai zama minus, shine difference of two square kenan. Ko kuma idan aka baka shi a haka, ka san cewa difference of two square ne, saboda ɗaya plus, ɗaya minus ne, sai ka yi expanding nasu ka samu wannan answer. Idan kuma a haka aka baka shi, dama yawanci haka ake ba da shi, sai ka expanding nasu haka. Kaga yanzu 99 plus 1 zai ba mu nawa? 100. Sannan kuma 99 minus 1 zai ba mu nawa? 98. To sai kai multiply nasu, tunda rule na bracket multiplication ne. Kaga 100 minus 98 zai ba mu nawa? Idan baka sani ba, ka dawo ka yi multiply nasu, ka sa 98 naka haka, ka sa times naka. Za mu zo mu yi multiplication a nan gaba. Yanzu kaga 8 times 0 na zai ba mu nawa? 8. Kai multiply da 0 zai ba mu nawa? Kaga 0 ne. 8 times 0 kaga shi ma 0 ne. Sannan 8 times 1 shi kuma nawa? 8 ne. Sannan 9 times 0 shi ma 0 ne. Sannan ba za ka fara daga nan farko ba, za ka ɗan matsa step ɗaya ka fara daga nan. Sannan 9 times 0 shi ma 0 ne. Sannan 9 times 1 shi kuma 9 ne. Kaga sai ka haɗa, sai ka sauko da 0 plus nan wajen, tunda babu komi kamar 0 yake. Kaga sai ka sauko da 0 ka, nan ma ka sauko da 0 ka, nan 8 plus 0 kaga 8 ne. Sannan 9 ɗinka na nan ƙasa. Kaga 9800 kenan. Kaga 9800, ko kuma ka ce 98 times 1 ɗin nan, kaga ya ba da 98, sai ka sa 0 0 ka. To shine answer mu na wannan, kai simplify na shi kenan. So idan ba ku subscribe YouTube channel namu ba, ku je ku yi, sannan ku follow Facebook page namu duka a Lamido Hausa Mathematics Class, sannan ku yi share. Mun gode.